A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, mai magana Shu'aibu Ibrahim Akrami, mai gabatar da magunguna da tsirai da itatuwa a wannan gida na Tilawa Online TV domin samun sauƙi da waraka a cikin al'ummarmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya yi mana jagora duniya da lahira. Muna roƙon mutane su yi mana uzuri, a ta mana haƙuri. Aikin yana da yawa. Na sha faɗa a cikin sauran bidiyoyin da suka gabata, sai an mana haƙuri, sai an mana uzuri. Saƙunanku da kiran wayoyinku, Allah ya sani ba kowanne za mu iya tsinkaya ba mu mai da amsa. Idan an ji mu mai da amsa ba, ba wai mu da gangan muke yi ba, a'a, sai dai dan aikin da ya mana yawa da cunkushewar shi da kuma tunanin faɗaɗa shi nan gaba insha Allahu, da ba da wasu damammakin da za a riƙa tuntuɓar mu kuma ana ba da amsa daidai gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. To yau cikin ikon Allah, kamar yadda na faɗa muku, yanayin da tambaya ta yawa, yanayin da bincike kuma yake ƙara yin yawa. Yau za mu ba da magani ne akan abin da ya shafi ciwon haƙori da dadashin haƙori da haƙori mai kogo da mai tsatsa da kuma musamman warin baki, warin baki mara jin wanki. Duk abin da aka sa ba za a samu wannan warin bakin ya fita ba. Mutum zai amfani da Close Up, ya amfani da duk wani mai wanda za a goge baki, amma sai ga kamar bai yi ba. Yana shiga cikin mutane sai ka ji daga yin magana sai a ta rufe baki ana waye ya shigo, waye ya shigo. To muna roƙon Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfani wannan al'umma. Abin da za a samu shine lalle, lalle na ƙunshi. To ganyen lallen za a samu ɗanyen shi. Idan aka same shi ɗan daidai gwargwado sai a kirɓa shi. Idan aka kirɓa shi sai a haɗa da ruwa, ya zamanto ruwan mai ɗan ɗumi. Sai in an ɗebo shi a zuba a ruwa daidai yadda kuka daka lallen, daidai ruwan. Idan kun ɗan danƙo shi ne haka cikin hannu, to za ku iya samun a ruwa ko kofi ɗaya. In an kirɓa shi a zuba shi a cikin ruwan sai ya zama ruwa. Sai ya zamanto da sassafe mutum ya kuskura baki da shi. In ya zuba shi a baki zai kuskure, zai kuskure, ya bar shi ya kuskure, ya zubar, ya ƙara gumtsar shi, ya kuskure, ya kuskure, sannan ya zubar. Za a yi haka da safe, za a yi haka da yamma bayan an ci abinci. Da mai fama ga ɗoyin baki da warin baki wanda wannan amosani yake kawo shi, da kuma mai fama da ciwon haƙori wanda ba mai kogo ba, ba mai tsatsa ba, amma ya ƙi fita, ya yi wannan haɗin lalle ɗin da kuka sani. Insha Allahu rabbi za a samu natija. Abu na biyu, shi dai garin lallen kuma busasshen shi, garin shi wanda aka daka, wanda ake kwaɓawa ya ƙunshi da shi. Za a same shi daidai gwargwado kamar cokali ɗaya ko bai ma kai ba. Sai a samu kanumfari, kanumfari sai a dake shi, shi ma kamar ɗan ƙullin 50 haka, sai a zuba. Sai a samu gawayi, gawayi wannan wanda an yi abinci rushi ɗin ya bushe ya zama gawayi, sai a samu ɗan ƙwallo ɗaya, shi ma sai a dake shi, sai a zuba a cikin garin lalle, sai a gauraya gaba ɗaya. Ya zama maka wani makilin na musamman, ka riƙa dangwala da brush ɗinka kana amfani duk wata tsatsa da wani gansa kuka gansa kuka da yake cikin bakinka. Ka yi amfani da wannan abun na tsawon sati 3. Insha Allahu rabbi sai ka nemi tsatsar baki da warin baki ka rasa. Da fatan kar a manta da subscribing da sharing da comment.
Muna muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani makon.